Na kira cikin addinin Allah bai da waje, akan yi da'awa ne ga mutane duka, in ka samu dama ma har aljanu, saboda shi Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam manzon mutane ne, manzon aljanu ne. Allah yana cewa: ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik. Ya Annabi Muhammadu, ka isar da abin da Allah subhanahu wataala ya saukan maka daga ubangijinka. Kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya isar mana da sako. Yana faɗa mana cikin Suratul Nisa'i, yana cewa: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qad ja'akumur rasulu, haƙiƙa manzo ya zo maku, bil haqqi, da gaskiya, min rabbikum, daga ubangijinku, fa aminu khairan lakum, ku yi imani da shi, hakan shi ya fi alkhairi a gare ku. Annabi ya yi ta isar da saƙonsa cikin ikon Allah har ya gama isar da saƙo. Sahabbai suka yi nasu ƙoƙarin har saƙo ya zo mana. Shi addini ana isar da shi ne ga waɗanda suke kafirai, ga mushrikai, waɗanda suke da addini da ma waɗanda ba su da addini, a ko'ina kuma a kowane waje, bai da bigire. Facebook ne, a'a, duk wani hanya da ka san da aka isar da saƙon Allah, za ka isar da saƙon manzo Allah, to lalle kai wannan ƙoƙari. A sanadiyar haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cikin hadisi a Kitabul Ahadisul Anbiya, hadisi na 3461, yana cewa: ballighu anni walau ayatan, ku isar da saƙona ko da aya ɗaya ne mutum ya sani, ko aya ɗaya ne ka sani, to lalle ka taimaka wajen.